Ba mu da wani kokonto akan cewar in Allah da Musa Ilyasu Kwankwaso haramiyarsa ya wakilce mu a matsayin mu na 'yan Madobi Kura da Garin Malam, saboda musiba ce idan ba zunubi muka yi wa Allah ba ko kuma alkhairin mu ne wataƙila yake Allah ya jarabce mu irin yake yadda yake jarabta bayan Allah ba, ba zai jarabce mu a ce Musa Ilyasu Kwankwaso shine wakilin mu. Ka dai ga irin abubuwan da yake a jihar nan, baya shayin kowa ya dasa masa kyamara ya faɗi daidai da ba daidai ba, kana gani har talikanci yake. A ce wannan shine wakilin mu, kaga sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma bai taɓa cin zaɓe ba. Na yi shela na sa duk wanda ya kawo min wato result na INEC wanda Musa Ilyasu Kwankwaso ya taɓa cin zaɓe na mazaɓarsa a jam'iyyar da yake, na sa miliyan 3, yanzu na ƙarawa na ce miliyan 5.
'Yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin kotu.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Faɗo akan talakawa za ka.
To alhamdulillah, kamar yadda makuna da suka gabata mun yi maganganu waɗanda suka shafi wasu abubuwa da wasu mutane suka fito da sunan adawa, wanda adawa ta taɓa aƙida ta addini akan sadakin auren zaurawa wanda gwamnatin jihar Kano ta yi, wanda ya fara kusan ina jin Garba Yusuf Abubakar ne ya magana akan ƙarancin sadaki. Duk da dai mun yi maganganu a kai gwargwadon abin da malamai muka ji sun faɗa tun da mu almajirai ne, mun sanar masa da cewar asali ma shi sadaki abin da malamai suka ce shine babu mafi yawansa babu mafi ƙarancinsa, kuma duba da hadisai na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah ya umarni cewar a ɗaura aure ko da da zobe ne na bakin ƙarfe, sannan an ɗaura da takalma, sannan da dai nasoshi da suka nuna cewar babu wani abu mafi ƙaranci. Magana ce ta yarjejeniya da kuma gamsuwa tsakanin miji da mata. A yi musu fatan alkhairi, Allah ya zaunar da su lafiya. To duka abubuwan sun tattaɓa abubuwa da yawa, amma dai bayanai da suka biyo baya, Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya yi nashi, alhamdulillah, Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma wasu malaman sun biyo baya kamar yayana Malam Muhammad Bakari, shi ma ya yi bayani akan abin da shafi wannan, duk da shi ya tafi akan cewar sai an yi ciko, wanda ba ma tare da shi a nan saboda dalilai daban-daban. Kuma alhamdulillah a Sheikh Musa Al-Qasimi shi ma ya yi bayani, wanda shi ma bayaninsa bayani ne mai kyau gamsasshe ƙwarai da gaske, wanda ya auna wannan rubu dinar wanda Imam Malik a mazhabar Malikiya ya yi ijtihadi cewa shi ne mafi ƙarancin abin da za a bayar idan za a auri mace. Shi a nashi lissafin ma ya ce 30,000 da wani abu ne, wanda wannan shi ke nuna cewar wato akwai saɓani da yawa na malamai a kai, hatta a mazhaba ɗin ta Malikiya da sauran mazahib. Sauran mazhabobi ko kamar Shafi'iyya da Hanbaliya su sun tafi kaga akan cewar ma babu wani abu mafi ƙarancin sadaki. To almuhim shine ina so in ja hankalin al'umma cewar wannan mahalli ne wanda shi Malam Garba Yusuf ya fito da shi don saboda kawai ya samu wata daraja a gurin 'yan siyasar su na Gandujiya, amma da ba da manufa ta gyara ko kuma manufa ta addini ba. Shi Malam Muhammad Albakari duk da shi nashi na ga karatu ya ɗauko ta tafi yana ta bubbudawa, amma dai abin da nake so in ƙare masa bayani akai shine wannan aure aure ne wanda ya tabbata, domin har a Malikiya abin da Malikiya ta ce shine in ma an yi da mafi ƙarancin abin da ya kasa da wato rubu dinar ɗin, idan an sadu da mata, ma'ana an tare da su an yi duhuli, to na aure ya zartu, kuma 'ya'yan da aka samu 'ya'ya ne. Kuskuren Malam Garba Yusuf Abubakar mafi girma da ya ce waɗannan 'ya'yan da aka samu ta wannan auren sunansu 'ya'yan gaba da Fatiha, kuma mun gaya masa ya je ya tuba ga Allah, ba haka ba zai iya kai shi ga ya yi ridda, domin ya shar'anta abin da Allah da manzansa ba su shar'anta ba, kuma yin haka shar'antawa wadda ba daga Allah da manzansa ba wanda ya yi fita ne daga musulunci. To Allah ya sa ya tuba din, ya je ya samu malamai ya yi tuba taubatan nasuha. A muhimmin magana ita ce da Malam Albakari ya ce lallai ne sai an bi mazhabar wato Malikiya, don haka yake ganin cewar ba za a yi considering wani saɓani na malamai ba. To ai in bai manta ba, a littafin Mudawwana wanda ruwaya ce daga fatoyi na shi Imam Malik dan Anas radiyallahu anhu, shi Abul Qasim yana cewa, Ibn Qasim yana cewa ya ma tambayi shi kansa Imam Malik akan cewar me yasa ya halatta auren da aka yi shi da mafi ƙarancin sadaki, ƙasa da mafi ƙarancin sadaki na rubu'in dinari, me yasa ya halatta wannan auren? Ya ce idan an yi dukuli, ya ce saboda girmama saɓanin malamai da suka tafi akan cewar wato babu ma wani abu da suna mafi ƙarancin sadaki. To kaga idan har shi Imam Malik ya yi considering, wato ya yi la'akari da saɓanin malamai a wajen mas'alar mafi ƙarancin sadaki ɗin nan, to kaga ai ba zai ce kuma gwamnati ita kuma lallai sai an ɗaure ta a jikin turken sai ta bi fatuwar Malikiya ba. Shi kansa Imam Malik ɗin, wato ga inda ya yi considering, ya ma'ana ya yi la'akari da saɓanin mazhabin Shafi'iyya da sauran mazhabobi, ya sauka daga kan wato fatuwar da ya tafi a kai. To ina ga kuma gwamnati? Bare ma kuma duka abubuwa sun inganta cewa wannan sadaki ya inganta, sai dai cece ku ce kawai. Kuma ba muna yi ne don saboda wai matsala ta siyasa ɗin ba, saboda cece kucen ya wuce siyasa. An fito da wani abu ne wanda zai lalata rayuwar al'umma, wanda zai kawo wani abu wanda zai cutar da addininmu da kuma al'adunmu da zamantakewar mu. Shi yasa muka fito, domin an zo maganar gaskiya babu maganar kunya. Inna Allaha la yastahi min al-haq. Wannan shine a
So idan muka koma fagen na siyasa, an ce tun bayan da aka bayyana gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda bai nasara ba a kotun karɓar ƙorafe-ƙorafen ƙararraki a karon farko, ku da kuka ma samu nasara karon farkon, har yanzu gwiwoyinku ba su wani samu karsashi na fara ayyuka ba ko kuma fara kai ƙudure-ƙudure saboda ɗarɗar da kuke ji. Shin ya za ka bayyana al'ummar da kake wakilta game da wannan shakku?
To wannan sai dai wanda ba a jihar Kano yake ba shi zai iya faɗan haka, domin na tabbatar da cewar bayan wancan hukuncin wanda akwai kusakurai da yawa a ciki babu adadi, ba za mu ce son zuciya ba, duk da wasu kan ce son zuciya da mu mukan kira shi kusakurai. Bayan wannan gaskiya ayyukan da aka yi a jihar Kano, ai ina jin ma al'umma da yawa suna faɗi cewar ya ma fi ayyukan da aka yi shekara 8 ɗin Gwamna Ganduje. Domin a wannan bayan bayyana wannan hukuncin mai cike da kuskure, a shi ne aka kai ɗalibai yanzu haka ko a yau ɗin nan ɗalibai sun shirya sun sake fita karatu. A cikin wannan ne aka yi abubuwa na auren zaurawan nan, a cikin wannan ne gwamna ya zo ya kawo mana budget majalisa, budget mai cike da alkhairi, wanda iya budget ɗin da gwamna ya ɗauka kaɗai na shekarar 2024, in Allah ya taimaka aka iya aiwatar da kimanin kaso 60 ma ko 70 cikin 100, to ina tabbatar maka canjin da za a gani a jihar Kano ya fi shekara 8 ɗin Ganduje. So haka waɗannan ne ake to waɗannan aikace-aikacen, kuma mu ma a majalisa babu dare babu rana cikin wannan aikin muke. Asali muna cikin hutu ma aka zo ga aiki na al'umma na abin da ya shafi budget ɗin nan, muka zo muka buɗe majalisa. Zaman da muke kenan, amanar da al'umma suka ɗora mana kenan, muka je kuma aka aiwatar da wannan budget, aka yi shi cikin nasara, aka aiwatar da abubuwa masu kyau. Saboda haka gaskiyar magana sai dai wanda baya jihar Kano shine nake ganin zai iya faɗa haka, amma in dai a jihar Kano kake to ka san cewar wancan hukuncin bai tare mu ba, hasali ma ƙara mana ƙwarin gwiwa ne. Domin mu a imaninmu na farko da Allah ne, mun nemi mulki ne ta hanyoyi guda biyu. Na farko, qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u. Kamar yadda malamai suka karanta mana, Allah shi ke ba da mulkin nan, mun nema a wurinsa. Sannan sanadi kuma shine al'umma su dangwala mana ƙuri'a. Al'umma sun dangwala mana ƙuri'a mafi rinjaye, mun ci zaɓe, mun zama mu ne muke da gwamnati a jihar Kano. Waɗannan biyun su ne dogaran mu. Ba taɓa dogaro fa a zaɓe da a ce an je kotu an yi wani abu daban ba, ko an je gurin zaɓe mun fasa akwati ba. Yan ɓangaren Gandujiya su ne masu yin wannan, kuma alhamdulillah duk da haka Allah ya ɗauki mulkin nan ya ba mu. Don haka ba mu da wani haufi cewar wani ɗan adam zai iya ƙwace abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar.
Ƙaramar hukumar ka a iya cewa shari'ar da ke tsakanin 'yan majalisun tarayya musamman tana ɗaukar hankali. Shin ba ka jin wani ɗan ɗarɗar duba da idan ya kasance ba ɗan jam'iyyar ka ne nasara kotu ba?
Ba mu da, saboda shi hukuncin ma har waɗanda ba lauyoyi ba iri-irin mu mun ga cewar akwai kusakurai a cikin hukuncin, kuma ina tabbatar maka da cewar kotunan appeal da na kotunan da suke gaba ba za su taɓa yarda da abin da zai taɓa tsarin zamantakewar al'ummar mu da kuma gudanar da mulkin mu na siyasan nan da aka ga ana gudanarwa ba. Magana ce akan cewar shi ɗan takarar nan suna cewa bai bar aiki ba, wai kwana 30 kafin primary election. Wannan hukunce-hukunce sun zo, akwai sanatan da aka yi a kudancin Najeriya da sauran gurare, kotu ta zo ta gyara cewar constitutional provision, abin da kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce shine mutum ya bar aiki, public servant ko civil servant ya bar aiki kwana 30 kafin zaɓe na gari gabaki ɗaya, ma'ana 30 days before general election, kwana 30 kafin zaɓe na gari gaba ɗaya. Don haka an gyara a can, kuma muna tabbatar maka da cewa Allah da shi ma wannan idan an je an saurari wannan hukunci za a gyara. Shi yasa ba mu da wani ɗar, ba mu da wani kokonto akan cewar in Allah da Musa Ilyasu Kwankwaso haramiyarsa ya wakilce mu a matsayin mu na 'yan Madobi Kura da Garun Malam, saboda musiba ce idan ba zunubi muka yi wa Allah ba ko kuma alkhairin mu ne wataƙila yake Allah ya jarabce mu irin yake yadda yake jarabta bayan Allah ba.
Ba zai jarabce mu a ce Musa Ilyasu Kwankwaso shine wakilin mu. Ka dai ga irin abubuwan da yake a jihar nan, baya shayin kowa ya dasa masa kyamara ya faɗi daidai da ba daidai ba, kana gani har talikanci yake. A ce wannan shine wakilin mu, kaga sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma bai taɓa cin zaɓe ba. Na yi shela na sa duk wanda ya kawo min wato result na INEC wanda Musa Ilyasu Kwankwaso ya taɓa cin zaɓe na mazaɓarsa a jam'iyyar da yake, na sa miliyan 3, yanzu na ƙarawa na ce miliyan 5. Kuma na yi wannan tun shekaru 3 da suka wuce. So ba ɗan siyasa ba ne, bai taɓa cin zaɓe ba tun da ya zo duniya yake siyasa, ko kansila ba taɓa zaɓarsa ba. Al'ummar mu ba su yarda da ingancin cewar in sun bashi wakilci zai iya ba, ko kuma in sun bashi amana zai iya riƙewa ba, don haka ba su taɓa zaɓarsa ba. Kamar yadda ni da nake maka magana yanzu, a jawabi na na farko na gaya maka ni ne zaɓaɓɓen ɗan majalisa na ƙaramar hukumar Madobi. Ma'ana al'umma ta mafi rinjaye sun yarda da ƙuri'a fifiko ta mutum 8,000, sun yarda cewar su tura ni in je musu wakilci, suna da wannan kyakkyawan zaton a kai. To shi bai taɓa samun wannan ba, al'umma ba su taɓa masa kyakkyawan zato sun zaɓe shi.
A kwana-kwanan nan akwai wani abu da ya taiwa talakawan jihar Kano yawo a zukata na cewar daga fara wannan gwamnati an jihar kun sa halewa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ciyo bashin kuɗi mararwa. Akwai wani ɗan ƙarin haske ko wayarwa da al'ummar jihar Kano kai da za ka yi game da wannan?
Akwai, ai Musa ne ya taɗa wannan abu. Na farko baya tsaftace abubuwan da yake faɗi. Na biyu kuma wasu abubuwan bai sani ba. Shi wannan fa ba wai bashi ba ne irin wanda ake cewa gwamnati ta ciyo bashi. Ina so in tabbatar da al'ummar jihar Kano, kuɗi ne waɗanda tun zamanin Abdullahi Umar Ganduje waɗannan kuɗin suke, amma Central Bank saboda ba su yarda da integrity na gwamnatin jihar Kano a wannan lokaci ba, sun sakankance za su ko musu su gwamnatin Central Bank, ma'ana bankin Najeriya, ya ki ba su wannan kuɗin 4 biliyan naira. Kuɗi ne da ake bawa kowace jiha da take so ta yi wuta mai zaman kanta. Ya kamata a fito a fiɗe mutane guri har wutsiyarsa. Suka hana tsohon gwamna saboda ba su yarda a danka masa kuɗi ba. Kasan sai an yarda da kai za a baka kuɗi, bashin ma ai sai an yarda da kai. Suka hana shi har zai tafi da sauran 'yan kwanaki ko 7 ne ko nawa ne aka ce, yana ta magana kuɗin za su zo za su zo. Suka hana. Da muka zo yanzu suka yarda da mu, kamar yadda 'yan kwangila sun yarda da mu. Ina tabbatar maka a lokacin Abdullahi Umar Ganduje ba dan majalisar da za a ce ga constituency project ya ce da dan majalisa, ya ce da dan kwangila zo kai min, yayi masa. Amma mu yanzu 'yan kwangila zuwa suke Allah annabi mu ba su aikin mu su yi, ba ku ko sisi. Saboda abin da gwamnati ke buƙata integrity in ji bature, ma'ana ya zama an yarda da mutuncinta, an yarda da da'arta, an yarda da yin son ta yi daidai ɗinta. Saboda haka suka hana gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje. Ba bashi ba ne, kuɗi ne da za a baka ka je ka yi wuta ga al'ummarka ka dawo da su babu ƙarin ko sisi. Saboda haka ba irin wancan bashin ba ne. Don haka shi isa tun a lokacin na faɗa Musa abin da ya faɗa shifcin giza ne. Don haka da aka zo wannan karan ba ma in da ga cewa ba wai kuɗin ne gaban mu ba, ai ba wannan issue ɗin shi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya fara kallo, sai da aka zo gabar yanzu da za a yi wutan NEPA ɗin. Ba wai kuɗi ne da za a baka su da kaje ka ce a ban, sai ka cika ka'idoji na cewar an yarda da darajar ka da kimar ka. Ko kuma ka san alhamdulillah ba proud muke ba, al'umma ma suna cewa da mutane masu daraja. Dan haka yanzu Central Bank ya yarda cewar ga kuɗin nan, sai mu ci in muka da Allah ka tambayar al'umma jihar Kano, in muka ce wayannan kuɗin al'umma kada a karɓo su, ba mugunta ma aka yi musu ba. Ba irin wancan bashi da ake magana ba, kuɗi ne daga Central Bank a zo a yi wannan aiki da suka hana gwamnatin da ta wuce, saboda ba su yarda in ta karɓo ba su da tabbaci cewa za a saka kuɗin nan a mahallin da suke so a saka. A baya an ciyo basussuka, al'ummar jihar Kano su je su bincika basussukan da aka ciyo, abin da aka ce za a yi da shi shi aka yi ko kuwa. Duk wannan ilimin Musa wataƙila ba shi da shi, tunda ko a wancan gwamnatin kasan a jela aka bar shi. Wata ministry aka kai shi aka yi masa budget an ce na miliyan 18 ne ko nawa ba ne. Ƙarshe yadda kwamishina nan fa ya gudu da kansa, kana kallo, ka taɓa gani tunda Musa yake. Sau nawa ana cewa zai takara sanda yake yin kwamishinan mai kyau, bai taɓa yarda ya ajiye ba. Amma wannan fa kana kallo ajiyewa ya yar, ya gudu, ya gwammace yan tallafe-tallafe da wannan barace-barace na takara, ya riƙe kansa da wannan fiye da yawancin abu. To wannan shine saƙonmu na ƙarshe shine muna fatan Allah ya ƙara inganta wannan gari namu, kada Allah ya jarabce mu da irin abubuwan da wasu daga cikin mu suke aikatawa.
Mene ne saƙonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano?
Allahumma la ta'khuzna bima fa'ala sufaha'u minna. Wannan shine abin da yake faru.